Nake son mutane su gane shine ba fa ma'aikatar ilimi ake wa wannan gatan ba, al'ummar jihar Kano ake wa wannan gata. Kuma abin da muka ce, Kano muna da ma'aikata mai kula da harkokin ilimi, muna da tsari, muna da doka. In har ka yadda ka shigo Kano ka zo ka buɗe makaranta, to dole kuma ka yadda ka bi ƙa'idoji da muka fito da su daga lokaci zuwa lokaci. Idan kuma fito na fito za ka yi da gwamnati, za ka yi fito na fito da ɓangaren ilimi, to mu ma a shirye muke mu tabbatar da cewar mun tankwara ka, ka bi dokoki, mun tabbatar kuma ka yi abin da mutane za su ce san barka. Ba wanda za mu taɓa yadda ya zo Kano yana amfani da damar yana da makaranta ya ci gaba da uzura wa jama'a kuma bai bi ƙa'ida ba. Ina tabbatar maka da kowane ne komai girmansa, za mu tabbatar da cewar ya bi ƙa'ida, ya bi doka, kuma ba za mu ba da dama ya uzura wa mutane ya gallaza musu a cikin wannan yanayin da ake ciki ba. Ina tabbatar maka da cewa kuma a yanzu haka ma'aikatar ilimi ta kafa kwamiti mai ƙwari, za mu zagaya duk wata makaranta da muka tabbatar tana operating ba akan wannan ƙa'idar da muka bayar ba. To abu ne mai sauƙi, muna da hanyoyi 100 ba ɗaya wanda za mu hukunta mutum.